Yawwa malam. Abin da ya kawo ni, ina so a buga min arzikin Sabo.
Sabo? Sunan kenan ba lakani?
A babu.
Sabo.
Sabo.
Gashi. Na buga arzikin Sabo kuma na gano arzikin Sabo a ƙarshen sati yake. Don haka Sabo yana dab da samun arziki.
To, Malam Sabo ya zo gidanmu, ya zo min da magana aure. Amma ya ce ba zai kawo komai ba, ba zai bada kuma sai ƙarshen sati.
Ai ni sai yanzu na gane sabon ba. Ai sabon na gaya miki, kin gani arzikinsa yana ƙarshen sati. Kin ga manya-manyan motocinsa, kin ga manya-manyan jifa-jifansa, kin ga manya-manyan kuɗaɗe tari-tari, ɗauri-ɗauri, ɗauka kawai zai. Kuma ina mai tabbatar miki da cewa matar Sabo nan ta zo na duba littafin Kitabul Dumuji na ba ta fatawa, sun yi kuskure ne na farko, sun sake kuskure na biyu. To tun da ke ce ta uku, to ki tabbatar cewa wannan biki da za a yi tsakaninki da Sabo an yi shi tsakanin Laraba ko Alhamis, kada ku kai Juma'a, saboda arzikinsa yana kusa da shi. Ɗauka kawai za ku yi. Ai ni sai yanzu ma na gane ki. Ai kin taɓa zuwa kin ce na buga miki sa'a, kuma na buga miki sa'a, na ga sa'a ki, ashe sa'a taki tana tare da Sabo. Eh, ai ina gaya miki, ki gani? Ai ina gaya miki, ke ki gode wa Allah, sa'a ki ga ta nan, ga ki ga Sabo.
To malam, in dai ka tabbata arzikin nasa zuwa ƙarshen satin nan, ni na amince zan aure shi.
Manya-manyan gidaje da manya-manyan motoci ga su nan. Ai Sabon ina gaya miki, banda sakacin Sabon mai kuɗi ne. Gashi nan ƙasa ta bamu labari. Mai manya-manyan kuɗaɗe ne. So da haka abin da nake so da ke, wannan abu ki yarda da wannan al'amari, saboda wannan littafi na Kitabul Dumuji ya ba da dama, shi yasa muke amfani da shi. Duk mutumin da yake cikin wani tsananin rayuwa, in ya ƙara aure fita zai yi. In kika ko bai fita ba, to bai bi ƙa'idoji na Kitabul Dumuji ba.
To malam, za a yi.
To ba damuwa. A da Allah, abin nan da aka saba kawo a kawo, saboda kin san ita ƙasa wata lokacin sai ta yi mana gaddama.
Za a kawo insha Allah.
To shikenan, ba damuwa. Ba damuwa.
To mama, kin ji yadda abin yake.
To.
Amma duk da haka dai na je gurin malam gobe da nisa. Na ma kuma sa ya buga min sa'arsa, ya ce nan da sati ɗaya ne kuɗi za su shigo. Ya ce nan da sati ɗaya.
Fa. Kar satin ya zo ya yi a samu matsala.
To mama, ni ganin nake ai babu matsala. Kuma na san wani malamin ba zai min ƙarya ba. Na san ba zai min ƙarya ba mama.
To ba matsala. Ni ba za ki samu matsala da ni ba. In dai ni ne akan kuɗi. Wallahi a wurin nan. Ai sai nake mu samu kuɗin. Dama neman su nake ido na a buɗe haka. Kin san ƙaunan ta take zuwa daga Maka. Idan ta zo ƙasan nan burge ni take yi. To gara ki sama mana kuɗin. Dama in samu A'a.
Mama, koma can ko?
Ai kina auren nan kika tattaro dukiyan kika tare. Pat! Sai dai mu aji mu a Saudiya. Me za mu zauna mi a Najeriya?
Ka samu kuɗi ai zaman ƙasar nan ma bai kama mu ba.
Ba zai yi ba.
Sai Saudiya.
Gaskiya za mu tafi. Saboda haka na ba da goyon baya.
To mama, na gode.
Wannan aure kawai ya zo ya fito, ki ce na amince, ya fito ayi aure.
To mama.
Ya fito ayi aure, Allah ya bada zaman lafiya.
Amin.
Allah ya ba dai sati ɗaya ce ba?
Sati ɗaya ne.
To ai magana ya ƙare.
To amma mama, matsalar?
Eh.
Shi fa ya ce ba zai kawo komai ba dan ba shi da kuɗi.
Eh? Ke ba damuwa.
Yawwa mama.
Kuɗi na gaba.
Yawwa mama. Shi yasa nake son ki mama.
Kwana bakwai. Kar ki damu. Ai tunda kwana 7 ne abun mai sauƙi ne.
Mama. Wallahi.
Allah ya nuna mana satin.
Amin ya Allah. Kwana biyu gaba ki ɗaya kike ɓuya? Ba a ganin ki kawai sai dai a ganki a social media?
Ba dole ba ma da gobe da nisa ya tsaya mun.
A lalle. Malam gobe da nisa? To. Sai kuma wannan wani malami ne baka wannan fitawa?
Malam gobe da nisa.
Malam gobe da nisa?
Malam gobe da nisa.
Na gaya miki wallahi tun da Malam Gobe da Nisa ya buga ya gano min sa'ata ba ni ba abu. So ki je?
Ha, ina so ko in je sosai ma.
Miki wallahi tallahi zan kai ki. Bari ki ji in gaya miki wani. A'a, wallahi sai ma mun je.
A'a, sai mun je wannan.
A gaskiya ne, wallahi sai mun je.
Ya kike?
Lafiya ƙalau.
Ya gida?
Gida lafiya lau.
Madalla.
Ina jin ka, me ka hore ni?
Tun ke gana tura an kira ki, ai magana soyayya ce ta kani wajen ki.
Soyayya? To me sana'anka?
Ni ko nake da sana'a. Kin gani nan? Gidaje na sun kai guda 35 wanda nake bayarwa haya.
Tabbija. To yanzu nufinka da kuɗin gidan hayan zaka riƙe ni?
Kin san nawa nake karɓa a shekara duk gida guda ɗaya?
Baka cikin layin irin.
Amma ni da nake da gidajen ba kya suna sai wanda yake haya?
To dai baka samu karbuwa ba. Ni ga wanda nake so. Dan haka sai a yi gaba. Wai ni ya na ji shiru ne?
Ban gane ya kika ji shiru ba.
To ai ji ne shiru, ba wani labari, ba wani canji. Kullun jiya yau?
Tun muna cikin ɗaki ba kike wannan bambamin. Kin ji shiru, kin ji shiru, ni ma ba shirin na ji ba. Eh, ya ke so in yi to?
Ai ko kai ne abin tambaya.
To yanzu ya ke so ne? Ba inda bana fita ina bubbugawa. Eh, kuma ke fa da kanki kin tabbatar da cewar malamin nan duk abin da ya faɗa haka ne.
To ai ko koma zan yi gurin sa. Kafa da kafa zan koma in ji meye dalilin da ya sa har sati ɗayan ya riga ya wuce babu labari.
A to sai ki koma ki.
Komawa ka zan yi.
Amma ni wallahi tallahi na gaji.
Zan ku koma insha Allah.
Wallahi Wallahi tallahi na gaji. Uku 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 mata uku. Wallahi na gaji. Wallahi tallahi.
To fita zaka ko kuma cikin ɗakin zaka kuma komawa? Ni ban gaji ba sai kai zaka ce min wani kaya gaji? Ni ce ma dai na gaji nake akan gwiwa da yi na bar gidan. Mama, ki shigo mana.
In shiga zuwa ina? Kin ganni ba inda zan shiga.
To amma mama, sai ki zo ki tsaya a nan, mama ki shigo.
Ba zan fa shiga ba. Kin san abin da ya kawo ni. Na je ki shiru. Wannan aure fa mun an yi shi don a samu riba a cikinsa, kuma ni ban ga ribar ba. An ce sati, sati ya wuce ba labari.
Mama, ki haƙuri, komai zai daidaita. Insha Allahu.
Komai zai daidaita? Sati ɗaya kuka ɗiba kuma na gan ku shiru.
Kin ga mama, ki bani nan da kwana 2. Insha Allah mama za ki ji ni nan da kwana 2. Duk abin da yake nan mama zan gaya miki. Ki yi haƙuri mama.
Kin ga yanzu kin san me ake ciki? Ni fa na kwaci passport ɗinmu har na kai su wajen biza. Mu bar ƙasan nan, me za mu yi a ƙasan nan ne?
Mama, ki yi haƙuri. Kwana 2 na ce ki bani.
Kin ga kar ki kawo min wasa a cikin wannan lamarin. Ni fa so nake mu san me muke ciki. Dan riba muka yi wannan abun. Kuma abubuwa ana ta ba mu lokaci, kuma lokaci ya fa na fara ganin abu na rawa.
Insha Allah.
In ya wuce kwana 2 zan dawo.
To mama.
Idan kunne ya ji. Kin ji abin da na gaya miki? Kar ki yi wasa da damar ki. Lokacin ki ne yanzu. In kika samu dama ki yi amfani da daman ki, kina ji na ko? Bayan kwana 2 in ba sai na ganki.
To mama, ki yi haƙuri.
Ban gane kina haɗa rai ba. Ko ba ki son zuwa na ne?
A'a mama, ba komai. Ba komai mama.
To ai na ga kina wani abu da na kasa fuskanta.
A'a, ba komai.
To.
Sai na ganki.
Za ki ji ni insha Allah mama. Ki gaida gida mama.
To gida ya zo. Allah ya miki albarka.
Amin.
Allah ya miki albarka.
Amin. Malam, an yi abin nan kamar yadda ka umarta. Amma tun da aka yi auren nan gashi satin ya wuce, wani satin yana niyyar shigowa. Amma babu kuɗi, babu alama su, ba gidaje, ba motoci malam.
Kun yi yanda na gaya muku kuwa?
Malam, an yi.
To a wace rana kika tare?
Eh, ran daren Juma'a dai muka tare malam.
A to kin gani? Ai kin ga matsalar kenan. Shi sa duk bayanin da za a yi muku, maimakon in ba ku gane ba ku dawo ku ce ba ku gane ba, sai ku aiwatar. Yanzu ai wannan misalin ƙarfe 1 da kike magana, ai an fita daga cikin ƙarshen sati. An shiga kuma wani lissafi tun da wannan Asabar ɗin ba kyau ne da ita ba. To gaskiya matsawar kina so wa'annan manya-manyan gidaje da na nuna miki ko na baki labarin su, kina so ki zama ɗaya daga cikin wanda zaki ɗibi galiman nan, to fa sai kin sa halewa Sabo ya ƙara aure.
To, mallam, ni da ma ba san shi nake ba.
Ba san su kike ba?
Wannan gidajen da kuɗaɗen da motocin nan da ka hango shi zai sa na aure na shi sa na aure shi malam. To ko nawa zan kashe zan ƙara bashi ya je ya ƙara aure. Bayan arziki ya zo in kwashi abin da na kwasa na tafi.
To yanzu ke kina ganin cewa kina da kuɗaɗen da zaki sake ɗauka ki bawa Sabo ya ƙara aure? Saboda in ba haka ba, to wallahi wayannan manya-manyan manyan gidajen da manya-manyan kuɗaɗen sai dai ku yi ta ganin su ƙasa tana baku labari, ku da ku same su har abada, saboda sai an cika ƙa'idoji na ƙasa.
Eh to, gaskiya malam ba kuɗaɗe a hannuna. Amma akwai ƴan kunnaye na, zan je na kai kasuwa sai in bashi kuɗin sai yayi.
Yawwa, tunda daman ke mai tarawa ce da kwashewa. To abin da zaki yi, ki ɗauko wannan 'yan kunnaye ki bawa Sabo ya je ya nemi mata, ke ki je ki nema masa mata da kanki. Ki nemo matar da kanki, abin nan a yi shi a cikin ƙarshen sati, kowa ya ɗiba abin da zai ɗiba.
Ai insha Allahu malam sai mun ci wa'annan kuɗaɗe da motoci ga gidaje, ai sai mun kwasa insha Allahu malam.
Gashi nan ƙasa ta nuna duk abubuwa, gashi nan sabon arzikin sai na dab da shi, amma sai sakaci yake yi.
Ba za a ƙara mistake ba malam.
Kin gani? Kin gani? Kin gan su? Ba za ki gani ba ne ba.
Ah, malam, ina zan Malam, ai sai ku.
Ba za ki gani ba. Amma kin Yau kin gani?
Sai ku malam.
Kuma ma abin da yasa kin gane abin nake gani sosai yanzu saboda wancan abin da kika aiko da shi. Da Allah a sake samu a aiko da abin da Allah.
Eh, sai Eh, ba matsala malam, insha Allah ba matsala.
Aiko da shi. Shikenan, ba damuwa.
Aha, ba matsala.
Ba damuwa.
Allah samu mun abinci da abin zama, yunwa nake ji wallahi.
Abinci da gurin zama. To kai banda abin kama, tun da na zo gidan ta taɓa gani na ɗora tukunya da zuma dafa abinci? Ai ba a wannan gidan ba.
Yanzu ke yan dabarun nan na mata da suke yi, ai kiyaye dai ki dan san abin da aka yi ko?
Ba wani dabaru, ni ba wani dabaru da zan yi. Ba zan ɗora tukunya a nan ba in gaya maka.
Kafin wancan din ya zo. Ha, kafin wancan din ya zo ba sai ba sai a san abin da za a yi ba.
Ba dai a wannan gidan ba. Na je gurin malam.
To.
An fa samu matsala.
Matsala kuma?
Sosai ma kuwa.
To a auren namu ne aka samu matsala ko a me?
A sharaɗin dai da ya gindaya. Yanzu babu mu ba arziki, sai gani sai hangi. Sai dai ka gani a makota, amma ba dai a nan gidan ba. Komai ya lalace. Amma akwai mafita.
To me mafitar?
Mafita ɗaya, yanzu zan shiga in ɗauko maka 'yan kunnaye da sarƙoƙina. Zan baka. Ka je ka siyar, ka riƙe kuɗin, ka je ka ƙaro aure.
Wa? Aure? Na huɗu?
A na huɗu mana.
Ta wallahi ba zai yiwu ba.
To so kake mu zauna a bakin talauci?
Wallahi tallahi ba zai yiwu ba.
A'a.
Na huɗu fa?
Kai uku ma balanta na huɗu? Ai duk wanda ya uku zai huɗu.
Hudu? Mata huɗu?
Ka gaji?
Wallahi ba zai yiwu ba. Kina gani yanzu daga wancan gidan kafin zo gidanki sai na huta su uku.
To da kana kwanta arzikin zai zo maka? A haka ake samun arzikin?
Kin gani fa?
Daurewa za ka karo guda ɗayan nan. Mu cike mu mu huɗu.
Wallahi ba zai yiwu ba.
Na ga.
Ya yi auren nan.
Ai kuwa in dai haka ne bara ya shigo. Sai ya ƙara auren nan, ni zan sa shi ya ƙara auren nan. Haka kawai?
Wannan ai bakin ciki yake sanya mana. Wannan ai bakin ciki ne. Yana son ya hana mu shiga manya-manyan motoci da manyan gidaje na alfarma. Cap, wannan ai bakin ciki ne. Nan gurin na sai da kayayyakin ɗaki na gabaki ɗaya, na ɗauki kuɗin na ɗauka na bashi ya je ya auro min ke. Ai kin ga ya zama dole ne ya ƙaro aure. Saboda idan ba bakin ciki yake son ya mana ba. Amma insha Allah ko ta ƙarfin tsiya-tsiya sai mun sa su yayi auren nan. Ga gida ga mota yana sanya mana bakin ciki. Aure kan ya zama masa dole. Kin ga fa ni fa kayan ɗaki na ƙarshe na sai da shi na ɗauka na bashi ya je yayi aure. Hasali ma mahaifina bai sani ba. Kin ga ya zama dole ya ƙaro aure idan ba bakin ciki yake son ya mana na shiga manyan gidaje da kuma hawa manyan motoci ba.
Ba gara ke ba. Ni na fara sai da kayan ɗaki na fa aka auro ki.
To ai kuna ku mai sauƙi ne. Ni fa bashi aka yi auren nan. Bayan bashi kuma ga sarƙoƙi na da ƴan kunna da zan ƙara cirewa in bashi ya je ya ƙara aure. Ai duk kuna ku lafula ne.
Lalle kina ruwa.
Dole ku in jajirce ya ƙara aure don in kwashe abi ba ɗayana in kuma samu riba. Na bar ku lafiya.
Ki gaida gida.
Malamin nan ya ce komai ya lalace mama, komai ya rushe.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To yanzu yaya za a yi?
Eh to mafita ɗaya ce ya bayar mama. Ya ce sai dai ya ƙara aure. Na zo na same shi na ce bari in sai da ƴan kunnaye na da sarƙoƙi na in ba shi ya je, shi ya ce wallahi tallahi ya gaji, shi ba zai ƙara aure ba yanzu mama.
Ai ko dole ya ƙara aure. Saboda ni na gama shirye-shirye na, kuɗin nan kawai nake jira su fito. Duk abubuwan da nake so ne na gama su. Haka kawai. Ai ko dole ya ƙara aure, bai isa ba. Ku takura shi, ki je ki samu ƴan uwanki ku sa shi a gaba sai ya ƙara auren nan, ku haɗa kanku.
Insha Allahu. Zan sai da sarƙoƙin sai na bashi ya je ya ƙara aure.
Ai rayuwar mu gabaki ɗaya za mu kai ta Saudiya. Ko ba ana wace auren dole ba? To wannan karin shi za a yi wa auren dole. Ku auro wata ku bashi ku ce ita ce matar. Sai kun biya mishi.
Insha Allahu mama.
Ai ba za ku je ba ma. Wai ki ake kira ne baki ta cikin ɗauka ba? Ko shi ne da ake kiran ki a waya?
Ba mamaki.
Ya wannan ƙarshen satin ya ishe ni, shine kawai gaskiyar magana. Ta ya za ka wani cewa tafiya za ka yi ka banni?
Idan haƙuri kike da ƙarshen sati, ni ba haƙuri nake da ƙarshen satin ba. Tun yaushe ake ce min ƙarshen sati, ƙarshen sati, har yanzu ta ki zuwa. Eh, saboda haka ni tafiya zan yi in ban miki gidan, barin gidan zan yi.
Gaskiya ni ba zai yiwu ba. Ka duba ka ga nan ɗakin da nake zama, katifar da zan kwanta a kai ma babu. Duk kayayyaki na na yashi na baka kuɗi. Ka je ka ƙaro aure, ni gaskiya ba zan iya ba. Kayana za a biya ni.
Ok, shi yasa kike min haka kenan. Ke ma gorin zaki zo min da shi. Da kike magana ba komai a ɗakin, ni ma ba haka nake haƙuri nake zama da ke a cikin ɗakin ba komai ba. Eh, kuma na ga wannan auren da na yi don mafita ce don neman mu samu kwanciyar hankali ko da ni da ku gaba ɗaya.
Gaskiya na gaji, kawai ka je ka dawo mu zo mu gama. Ni gaskiya a bani kayana, ni na gaji wallahi.
Ki yi haƙuri ‘yar uwata, ki kwantar da hankalinki. Me kike saka kanki a cikin damuwa? Insha Allahu komai ya zo ƙarshe. In Allah ya da a wannan ƙarshen satin Komai zai warware mana. Ba dai dan kayan ɗakin ki ba, dan kin siyar, kin taimaki mijinki ya ƙara aure? To in Allah ya da sai ya miki wanda ma baki zo da shi cikin gidan nan ba. Amma sai ki bi ki sa kanki a cikin damuwa. Ni ma baki ga na kayan ɗakin na siyar ba, ya ƙara aure kuma ban damu ba. Haba 'yar uwata, ki yi haƙuri.
Shikenan 'yar uwata. Na gode.
Ko ke fa? Amma in kina sa kanki a cikin wannan halin na damuwa, ai sai ki je ki ja kanki wata matsala. Ki yi haƙuri don Allah. Ya ka ƙarshen satin nan komai ya warware mana. Kai.
Kin san an ce yan magana sun ce ranar dole sai dole. Kin ga ki yar uwata ce. Taimakon da nake so ki mini, ina so ki aure mijina, kin ji?
To, mijinki fa kika ce?
Mijina mana. Ko shi ba mutum ba ne?
Gaskiya ni ba zan iya auren mijinki ba saboda ina da wanda nake so zan aura.
Ki ji zancen banza, zancen wofi. Shi wanda kike so din an kawo kuɗin ki da shi ne? Kuma ya fi mijina ne? A bai fi shi ba. Don haka ki zo ki aure shi. Arziki ne ya zo mana, zai koma in ce yake kan hanya zai zo mana. Kin ga ai ba zan je in nemi bare ba. Duk wanda zan nema ba kamar ke ba, yar uwata. Kuma na san ba za ki ki ba.
Gaskiya ni da na san wannan maganan ce ma ba zan zo ba.
Ki ji da fitsararriyar yarinya. Tabdija. Dama shi isa ake cewa gwara ka nemi bare ma sai ya furfa maka asiri akan ka nemi dan uwanka. Ni ina ganin ita yar uwata ce, duk abin da ya sa ta za ta yi. To ki je ki auri wanda yake so. Ni laifina ne ma, bari mu gani. Ni ina da talatin ma ni na nemo wannan yarinya, ai kamata ya dama ita zan kira tun ɗazu. Hello ƙawata. Ƙawata, kwana biyu, kina ina ne? To dan Allah in ba abin da ke ki zo gida yanzu nan, ina son ganin ki. Akwai wata magana da za mu yi. To shikenan, nagode, sai kin zo.
Sai na ji kira, na ce bari in ba zamo na zo.
Wallahi kin ga ina ta fama da miki da kuma auren da za a yi ba sadaki. Ba wani kaya da kika sani na aure.
Sai ki ce min auren sadaka ne, kin gaji da ni a layi.
A'a, kin ga kwanta da hankali ki ƙawata, ba auren sadaka ba ne ba. Aure ne na sati ɗaya. Arziki ne ya taho, kuma wannan arzikin ba zai ƙaro su ba sai ya ƙaro mata guda ɗaya. To kin ga kuwa na ce ba zan bari ya je nema da kansa ba. Ina da aminiya, ke kwara mata arzikin nan tare. Shi isa na kira ki, kuma na san ba za ki ce min a'a ba.
Ke kin ji matsalar ki. Kin san ni matsala ta akan kuɗi. Ni ba akan kuɗi babu abin da ba zan iya ba. Eh, ni in kika ga ba zan iya yin abu, kawai abin da zai taɓa addini na shine ba zan iya yi, amma akan kuɗi babu abin da ba zan yi ba. Eh, kin san da kirari na a gari. Idan ki idan kuɗi, ido na idan kuɗi.
Mu bashi ko?
To yanzu gaskiya na amince, amma dole sai kin turo shi mun yi magana da shi. Za a yi aure ne haka saka baka san mijin ba?
Ba ki da matsala, zan turo miki shi har gida sai ku daidaita. Har gida zan turo miki shi, ba ki da matsala.
To shikenan.
Yawwa
Bari in tafi yau, kasuwa ta ta yau ta tashi, bari in jira kuma ta gobe.
Kuma ta amince ba za a mata komai ba, idan komai ya warware sai a bata abin da ya samu.
Ni fa rigima ce bana so. A zo a yi auren nan bashi, komai ya zo bai kammala ba, kuma ta zo ta ta da jijiyoyin wuya.
Kaga ba fa komai. Inda da matsala ba zan je in same ta ba. Ba ta da matsala. Ita ma da 'yan canjinta a hannunta, ba ta da matsala. Komai za a yi.
Komai bashi za a yi, in ya so daga bayan komai warware kaga sai a biya ta. Ko?
To ba matsala. To kin ga da za ta amince ma da ko wani abu ne sai ta kawo sai a mata siyayya a nan ko?
A baka da matsala fa.
To.
Komai za a yi, baka da matsala.
To shikenan. Ba matsala.
Yawwa.
Ai auren kawai ko gobe ne ma.
To shikenan.
Ko gobe ne ayi. Tunda dai na san zuwa sati ɗayan dai abin zai kammala.
A insha Allah.
Yawwa.
In Allah ya yarda kai dai.
Bazawara ce ne?
Me ne na bincike? Kai da za a yi aure na wadan wani lokaci, me na bincike?
Ai gwara dai ka bincika ko? Gwara ka bincika.
Auren wani lokaci kuma sai ka yi wani bincike?
Gwara ka bincika.
Kuma dai kai shirinka.
In bazawara ce to, in tana da 'ya'ya to.
A'a.
Shine. Ki je dai bincika. Ko ma dai ya za a yi dai kawai a yin. Bara in je in dawo.
To sai ka dawo.
Yawwa, ba wani abu ne.
Ba komai, sai ka dawo.
Dan abin nan ina son Ko kuɗin a daidaita sahu ne haka.
Dan me? Me? Ka gani ba kuɗi a wurina, sai ka dawo.
Dariya kike mun wallahi, komai yana warwarewa wallahi, dariyan nan sai dai ni in dinga miki. Wallahi komai yana warwarewa. Bara in je.
Ka je ko zaman feda sai kai ka ba su ₦20 su kai ka.
Alhamdulillah, na san dai kin samu dukkanin wani bayani kafin in zo ko?
Haka ne.
Yawwa.
Matarka ta kira ni, ta yi min bayani kuma na gamsu. Mun yi bayanai na fahimtar juna da ita.
Alhamdulillah.
Sai dai abin da nake so da kai. Maganan nan dai na gamsu da ita. Ni dai kawai a riƙe alƙawari. Kada a zo ƙarshen sati za mu rabu a ce min babu kuɗi. Ka san ni ido na idon kuɗi. Ni kawai kuɗi ne a rayuwata, business na sani, kawai a bani kuɗi.
Na kar ki samu damuwa. Saboda ƙarshen sati muna auren nan, a ƙarshen sati malam ya tabbatar min da cewar na fita daga talauci. Na yi bai bai da shi.
Tsakaninka da malam ba abin da ya shafe ni ba ne ba. Ni kawai abin da ya shafe ni, an auro ni, a tattara a rabu da ni lokacin da buƙata ta biya. A sa min kuɗi na a hannun dama na kawai shi na sani. Ba ruwana da kai arziki ko kaka yi. Bai shafe ni ba.
To ba matsala, kar ki samu damuwa. Yanzu dai tunda mun gama daidaita kanmu, yaushe kike ganin ya kamata in turo magabata a auren nan?
Dama akwai love tsakanina da kai? Ai babu wata soyayya tsakanina da kai. Abin da ke tsakanina da kai business ne. Kai bari in gaya maka, idan an yi auren ma tsakanina da kai fulo ne a tsakaninmu da kai, akwai shamaki. Yawa, kar kai magana wata soyayya, ni ban san soyayya, ban san love ba. Kawai abin da na sani kwantiragi ne, a biya ni. Sati ɗaya ne cas tsakanina da kai ko in ga kuɗi. In na fara lissafi ma yanzu ma ni a cikin kuɗi nake. Saboda ka je ka turo ta, da ita zan magana, ni ba da kai ba.
To shikenan, yanzu ba dan kin san a kafa na taho wallahi. Ni in banda alaƙaƙai ma ta ya zan aure ki? Eh?
Ni za ka kalla ka ce wai ta yaya? Ni? To bari wacce ta auro maka ni ta dawo. Bari ta dawo cikin gidan nan. Na ga auro ni aka yi babu lefe. Eh? Babu sadaki. Babu duk wani abin da ya kamata a ce namiji ya kawo mace dan ya ɗaukaka darajarta ba a kawo mun ba. Auren kuɗi na yau a cikin gidan nan, auren kwangila ne, sati ɗaya ne cal.
To, naji. Na ga dai auren da aka yi ma ke da kanki muka yarjejeniya ni da ke bashi. Eh, bayan an ɗaura aure in kuɗi suka zo za a biya ki kuɗin sadakin. Eh, kuma na ga ba abin da kika zo da shi gidan nan. Ko kayan ɗaki baki zo da shi ba.
Ka ji wani magana. Ka ji wani magana. Mutunci. Yau ƙofa ta yinda na rufe ta ɗin nan, billahi lazi za a ga rashin mutunci. A tsakar gida zan zauna.
Kinga, ni wannan aure na gaji. Dan ban ga abin da na ɗauka a cikin gidan nan ba. Auren nan ca aka yi min sati ɗaya ne kacal, yau kwana ɗaya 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 har sati 2. Ba zai yiwu ba. Na gaji.
Kin ga ƙawata, ki yi haƙuri. Insha Allah kin ga ɗazu na je gurin malamin nan baya nan. Amma in Allah ya da zuwa yamma zan kuma duk da ake ciki zuwa gobe zaki ciki man haƙuri dan Allah.
To bari ki ji. Allah ya kai mu gobe, da yau da gobe duk ɗaya ne a gun Allah. Amma wallahi tallahi yanda yau nake a fusace ban yi niyyar in sake kwana a cikin gidan nan ba. Don haka zan iya haƙurin gobe. Ni wallahi Allah wannan zaman ni ban san matsayin zaman da nake yi ba. Ni fa gwara a ce ina ta gararan bata a gari ina tara kuɗi, amma jakata duk ta ƙone saboda Allah. Ni fa gaskiya Fati na gaji da irin wannan al'amari. Kin san ni ido na idon kuɗi, ido na idon kuɗi. Ban san komai ba a duniya sai kuɗi.
Abin da yasa na ce mu taru a nan gabaki ɗayan mu akan maganar mijinmu. Kun ga baya gidanku baya gidanmu. To yanzu gashi ƙarshe ma gabaki ɗaya an neme shi a rasa ya gudu.
Cap ɗin. To ni dai kun ji dai abin da malam ya gaya min.
To ni fa gaskiya na gaji da wannan gutsuri tsoman da kuke yi. Malam ya ce a aboka ne ko me, ni duk ba abin da ya shafe ni ba ne. Ni ya tattara ya tattafi ba abin da ya shafe ni ba ne ba. Ni yanzu zan jagoranci zuwa gaban malamin nan. Don haka ku tattaro ku zo mu je gabansa. Saboda ya ce ya ga kuɗi ƙuru-ƙuru da idonsa. Saboda haka mu ya tattaro kuɗi ya ba mu. Ko ba haka ba ne ba ƴan uwana? I ba mu mu zo gidan nan mi kasafinsa, ko wacce ta ɗauka santa. Mu ya dawo ko kar ya dawo ba abin da ya shafe mu ba ne. Ko ba haka ba ne ba?
Ya dawo din dai. Ya dawo din dai. Ya dawo din.
To ya dawo mana me?
A'a ni dai uban ƴata ne, gara dai ya dawo.
To yanzu dai zaki je gurin malamin nan ko ba za ki je ba?
Sai mu je.
Za ki je?
A'a zuwa.
Za ki tafi?
Me zai hana?
To ku zo mu tafi.
Mu tafi, bari in ɗauko gyale na.
Ɗauko ni za a tafi ma haka menene?
Wannan jarabawa ta rayuwa ta ishe ni. Gashi ina ta aure-aure domin na fita daga cikin ƙuncin da nake ciki, amma hakan ya gagara. Matsalar yau daban, ta gobe daban. Gashi har an kai matakin da komai yana ƙoƙarin rikice min. Wayyo Allah. Ni fa na tarkata kayana gaba ɗaya, babu wanda na gayawa.
To
Kai ya kamata in zo in samu in gayawa. Wannan bala'in ya ishe ni baba.
Ban gane za ka yi tafiya ba. Ina za ka tafi? Ka tafi ka bar nan garin? To kaga da jakan nan taka da hannunka da na riƙe, ba zan sake ka ba. Ba zan sake ka ba ka tafi ko ina, sai dai ka zaɓi abu guda ɗaya daga cikin abu guda biyu.
Baba bala'in ne yayi yawa.
Kai, kana ji na? Matanka ɗai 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 matanka huɗu. Ni kana gani tun da mahaifiyarka ta rasu ban ma ƙara auren ba. Amma kai ka auri mace ɗaya, biyu, uku har guda huɗu. Kullum in an yi magana sai ka ce ai nan da ƙarshen sati komai zai daidaita, nan da ƙarshen sati komai zai daidaita. To sati nawa aka yi abubuwa ba su daidaita ba? Na ce sati nawa aka yi?
To ni na zan san iyakar sati.
Ai ba za ka sani ba.
Eh.
Saboda dalilai irin naka. To saboda haka yanzu tunda su mata ba za ka tafi ka bar ni da wahala ba, ni kaina da kake gani na tun daga rasuwar mahaifiyarka ai ban ƙara aure ba, saboda na san menene auren. Amma kai tun da kai na mamajo ne sarkin aure, ka yi aure matanka, ko zan tafi da kai caji ofis sai na je na faɗa musu cewar kar su ji shiru shiru, na kulle ka na sa.